Kaddarar shi ki bi sannu za ki gane aiki na nazari ne yadda duniya muke kwana da tashi ba da bai ki sanni ba, ni ma ban san ki ba. Lokaci ya haɗa mu, kaddara ce ta sami rayuwa. Cikin zuciya da labari ta harka da na killace rayuwa ta ban wasu ilmuka da na sirrace da zana zayyano su kan harshe sun fi ƙarfin ɗauka kowa rubuce sai da shigowar ke rayuwa ta na samun sauƙi kin magance. Farin cikin kinawa, damuwar kitawa, ki ɗaya da ke tunawa, kaina ne mantawa. Saki farin ciki ne aiki na yau ki shiga damuwa, ta ya zan ba wa zuciya ta nutsuwa, bar fushi yar uwa. Kitin na sanda kika ce ni naki, ni ma na ci da ke hakan a bayyane. Sirri na ranki kin ci zaki zayyane, ni ma na ci nawa za na baki. Yau kin yi fushi da ni, ciwo nawa zai ban magani. Dan Allah ke bar fushi, dan hakan yana sa ni ɗimuwa. Tattaka mu je mu dawo, da rawa mu kai mu kawo. Shirya za na kai ki yawo, saki alilo mu shillo. Murmushi ma sadaka ne, yafiya kwa sunna ne. Na yi miki laifi ki yafiya, na durƙusa a kan gwiwa ta ƴar uwa.
Na san damuwa ta ce ba ka so, ni ma ɓacin ranka ne ba na so. Da ce za ni samu damar yin so, da zuciya ta kai za ta ba gurbin so. Sirri na zuciya ta ne zai hana mu rayu da kai. Sai dai na ɗauke ka ɗan uwana, ba dalilin da zan fushi da kai.
Mommy, wai kin kwasu haɗa tattara kayan nan hadda takardun makarantar ki kuwa?
A'a.
Eh? Wani irin a'a? Amma tuntuni in ce miki ki je babanki ya yiwo sako, ya turo direba zai ɗauke mu mu tafi shikenan kawai sai ki je ki zauna ki ce a'a ba ki haɗu ba. Ya miki kyau. Amma dai kin san cewa gobe da sassafe za mu wuce Abuja ko? Eh? Kin sani dai ko?
Yayi kyau. Ikon Allah. Ni na rasa wannan. Ni na rasa wannan wani irin kafiya ne. Yarinya a ce wai dan kawai an ce miki za a yi tafiya shikenan sai ki haɗe rai ga baki ɗaya ki zauna babu abin da ke kawai shikenan ke babu abin da ke miki daɗi ba ki son ki bar Kano. Ye? Na rasa wace irin kafiyar tsiya ce da ke yarinyar nan. To uwar me kike tsinanawa a kanan? Me kika ajiye da ba kya son barin garin? Ye? Wallahi in zaki ma sake fuska ki sake fuska ki je ki haɗo kayan ki ki zo mu tafi. Kina ji na ko? Kin wani sun koyar da kai sai ka ce munafuka kin yi tagumi. To ki ci kanki tagumi dai ba kyau. In kuma uban naki zaki ci to. Amma dai umarnin ubanki ne sai an baki tashi ki je ki haɗo kaya. Zan ga me kika ajiye zaki yi bayani zaki gaya min. Ai umarnin ubanki ne kuma kin san dole a bi. Yawwa.
Wai ni kan kana ganin ba za mu samu matsala wajen yi ma yarinyar nan mommy transfer ba a makaranta? Saboda kaga Alhaji ya matsa akan lalle fa gobe sai an tafi.
Gaskiya ne, ai ba wani matsala da za a samu, komai zai tafi yadda ya kamata.
Yanzu a makarantar da su yadda dai a mata transfer ke. To alhamdulillah. Haka ake so. Dan wallahi ya matsa gobe a tafi nan. Gara a tafi kawai. Wallahi ya za a yi.
Wato kin san me guba aka sa mishi a cikin abinci.
Guba?
Sakamakon haka kaddara za ki ɗauka.
Na sani. Na sani, doctor. Dole ne ya guri. Amma ka tabbatar da ya mutu. Doctor, Mahmud ya mutu. Mahmud ɗina ya mutu, doctor. Ka tabbatar da ya mutu.
Ni zaki.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Doctor, ya mutu ko?
Sai da na yi ƙoƙari in hana ki wannan tafiya, amma abin ya gagara.
Doctor, na rantse da Allah, wallahi tallahi ba da gangan na kaɗe shi ba. Shi da kai shi ya kawo kan shi har abin ya faru. Wallahi ban kaɗe shi da gangan ba, doctor.
Bai mutu ba, ki kwantar da hankalinki. Sai dai ya kai level ɗin da fuskan shi ta yi damage, kwata-kwata ba za ta gyaru ba.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina ganin wannan yaron da aka kaɗe shi, ilahirin ƴan uwansa da danginsa duk gabaki ɗayansu ba wanda ya san halin da yaron yake ciki. Kuma ba kya ganin cewa ta ɓangaren yaron idan aka yi haka akwai cutarwa? Ai an cutar da yaron.
Cutarwa? Ko kuma ceton rayuwar shi, doctor? Shi ba ɗan kowa ba ne. Kuma shi ba kowa ba ne. Well, ban ma san da me zan kira shi ba. Almajiri ko maraya? Idan aihuwansa da wofantar da shi bai zama zalunci ba, to canja masa fuska a lokacin da ya rasa nasa ba zai zama zalunci ba. Doctor, da ni da mijina Mun sha matuƙar wahala kafin mu samu aihuwa. Bayan mun samu, wahala ba ta ƙare ba. Abu ɗayan ka samu, sai dai ka ce kana buƙatar ƙari. Abba Mahmud, kada ka rufe idonka ka butulce wa Ubangiji. Ka gode masa da azurta ka da ya yi.
Son tafi da Mahmud.
Saboda me?
Haka kawai, ban san me yasa ba, ni wani kawai ina son tafi da shi.
A'a, Abba Mahmud, da Allah mu daina maganan nan. Mu yi maganan da hankali zai ɗauka. Haka kawai yaron shikenan sai ya tsallake makaranta ya ɗauka ba ya fika daga nan har wata uwa duniya China? A'a, da Allah. Kawai kai ka yi tafiyanka ka je. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Kuma kai ma fasaha ka ci. Amma in ba haka ba wallahi sai na ce ba za ka je ba. Yaushe yaushe ka dawo daga tafiya kuma kake maganan komawa gobe?
To shikenan, na ji, na haƙura kafin ni ma a zo a ce an hana ni tafiyar.
Ya dai fi ka.
Bari in yi sallata.
Shikenan sai yaro kuma ya bar karatu ya kama hanya ya tafi China? A'a.
To, wai tafiyar har kwana nawa za ta ɗauka ne?
Eh to gaskiya ban san iya kwanakin da zan yi ba, amma in na tafi za mu yi magana da ke. Kin san yana aikin namu.
To shikenan, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare.
Amma wai yanzu ba za ki mara kiya ba irin zuwa wajen mota?
Kaina ne yake min ciwo.
To shikenan. Sai mun yi waya kenan.
To Allah ya kiyaye, a da lafiya.
To, ni zan zo in tafi. Abin da nake so yanzu da Allah Kula da shi yadda ya kamata, kin ji ko? To laifi ne dan uba ya ce a kula da ɗansa?
Laifi ne mana Abba Mahmud. A ina ka taba jin inda aka ce uwa ta kula da ɗanta? Ni fa a tunani na ba wanda ya kai ni san Mahmud, kuma ba za a samu wanda ya kai ni ba har gobe.
To shikenan, ki yi haƙuri. Ku tashi mu je. Yi hankali. Yawwa. Ka kula da kanka kaji? Me kake son kama a matsayin tsaraba?
Ba abin da nake buƙata sai kulawarka. Daga nan ba zan ƙara ganin ka ba sai bayan ka dawo.
Kar ka damu. Ki kula da shi, kin ji?
Haba Alhaji, ni shikenan ban da aiki sai kula da shi. A ɗaki ka faɗa, yanzu an fito ka sake faɗa kuma.
An kai kayan mota ko?
Eh, an saka komai, ba abin da aka bari a ƙasa.
Sai na dawo.
To, Allah ba da sa'a.
Amin. Amin.
Wai a kula da kai sai ka ce wani jariri. Hankali. Mu zauna. Kaɗan. Hankali. Ko yaushe sai ce a kula da kai. To a makaranta wa ke kula da kai? Eh? Salamu alaikum. Sister? Sorry da Allah, gani nan zuwa yanzu zan fito. Wallahi wani aiki ne ɗan tsaye da ni a gida. Ok, to ki ba su haƙuri ki ce yanzu nan ina hanya insha Allah. Insha Allah, na gode ko? Thank you.
Wai ke me yake damun ki ne? Tun da na zo gidan nan ina miki magana amma kin mun banza kamar ina yi da dutse.
Kai ka kai ka kai Hasina, ki ce yau manyan baƙi ne a gidan namu.
Wallahi ko kin gani ce nan da kaina dakto, ashe baki fita ba.
Wallahi ban fita ba Hasina, na zama na ma makara. Yanzu nake dai azuman fita. Ah, sister.
Na'am.
Na ce da Allah Mahmud kin ga bai tashi ba har yanzu, kuma na riga na zama late. Da Allah idan kin gama ya tashi daga bacci ki haɗa mishi abin da zai ci, kin ji?
To shikenan, ba komai, in Allah ya yarda. In ya tashi zan bashi.
Na gode. Me ke damun ki ne?
Wallahi kaina ne yake min ciwo haka.
Ayya. Sannu. Ki daure ki sha magani, kin ji?
Insha Allah. Sai kin dawo.
Hasina, gaida gida. Yawwa, ba zan ma daɗe ba yau insha Allah da wuri zan dawo.
Ke me yake damun ki? Ki mun bayani in fahimta, gaba ɗaya kin canza, kin tashi daga bishirar da na sani.
Ke ma kin sani na zo gidan nan ne da zumman in zama sarauniya. Amma gashi na bige da bauta. Ana zaton wuta a maƙera, sai gashi an same ta a masaƙa.
Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane. Ban gane kin bige da bauta ba.
Na ɗauka kafin wani lokaci na cika gidan nan da yara. Amma gaba ɗaya komai ya sauya. Ƙawata, Likita ya tabbatar min da cewar bana haihuwa. Kuma Alhaji ya riga ya san da haka. Kuma ke ma kin san bana son in rabu da shi. Ke kanki kin san irin baƙar wahalar da na sha kafin na samu miji. Kuma ni gashi kin san ba zan iya fita daga gidan nan ba. Babban abin da yake damuna a cikin gidan nan, irin bautar da nake wannan misakin yaron. Kuma gashi ba ni na haife shi ba. Dole a ƙarshe kin san zan zo gidan nan ne a banza kuma na koma a wofi.
Ai ban taɓa sanin ke ba gidajiya ba ce ba sai yau. Iliminki da wayewarki sun tashi a banza kenan. Akan wannan musakin yaron kike tada hankalinki har kike zubar da ƙwalla? Mutum da rabin mutum ki tashi hankalinki a kansa.
To ya kike son in yi, Hasina?
Kawar da shi zaki a doron duniya kowa ma ya rasa. Sani Mahmud yana mutuwa, to dakta fa ba za ta zauna a gidan nan ba. Za ta tafi wani gidan ta yi aure domin ta daɗa haihuwa. Ke kuma kina tare da Alhaji. Kin ga duk zancen ɗaya ne. Ko da Alhaji ya mutu, to dukiya ta zama mallakinki tunda ba shi da wasu ƴan uwan a kusa. In ya nuna shi ma zai yi jinkiri, sai mu ƙara mishi gudu ya tafi.
Wannan haka yake. Yanzu kina ganin ƙawata ta ina za mu soma?
Ki bar mun komai a hannuna. Ni zan shirya komai kuma ni zan ɗauki nauyin komai. Kuma ni zan baki umarni.
Gaskiya ne, na gode, na gode ƙawata. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai ƙawalliya. Amin.
Kai. Kin san har na ɗan ji sanyi sanyi?
Sosai na san zaki ji. Kawai ke dai ki saurare ni.
Gaskiya zuwanki alheri ne.
To ka gaya min, yaya zan yi? Wannan hanyar ita kaɗai ce zan taimaki kaina da kaina, har ma da shi yaron.
Na fahimce ki, dakta. Ki kwantar da hankalinki. Dukkan wani support zan baki shi. Amma the only problem shine aikin zai ci kuɗi da yawa.
Baka da matsala, doctor. Ko nawa ne ake buƙata? Ka gaya mini, me ake buƙata yanzu?
Normally kin san aiki da za a fita ƙasar waje, at least ana buƙata kamar miliyan 2.5. Yes.
I know, doctor. Ko ma menene? Ka fara shirya duka abubuwan da ya kamata a yi. Ni yanzu zan je gida na dawo. Don't worry.
Anti Laila, ya jikin Mahmud ɗin? Tun ɗazu nake ta kiran ki a waya ban same ki ba.
Ba sauƙi.
Mahmud? Thank you, God. Mahmud? Doctor, ya na ga hankalin shi ya tashi.
Ki kwantar da hankalinki, you'll be alright. All you need to do kawai prescription da aka baki na wannan wata 3 a bi shi yadda ya dace. In Allah ya the next 3 months you'll be alright.
Allah ya sa, bashi mu ƙarasa tukunna sai a cire maka. Allah ya sa, doctor. Mahmud, don't worry, eh? Ka kwantar da hankalinka kaji? Insha Allah muka je gida zan faɗa maka dukkan abin da ya faru kaji? Kar ka damu kaji ko? Doctor, sai ka sallame mu ko? Doctor, na gode, na gode sosai. Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Thank you.
Amin wa alaikum salam. San da zuwa.
Assalamu alaikum.
Halo Hatsina. Ashe dama yaudara ta kika yi? Kika sa na zuba wa yaron nan guba a abinci ya ci domin ya mutu. Gashi nan yanzu bai mutu ba sai ma lafiya da ya ƙara. Gashi ina ganin sa da ido na yanzu yanzu na su Mahmud da sun dawo daga asibiti. Ba abin da ya same shi. Me za ki gaya min?
Bishira? Ɗana Mahmud za ki kashe?
Wace ce daga cikin wannan?